Aka zo mutum ya rasu, aka zo gaban alkali da kuɗi, da yake kuɗin da yawa ba a gama tantance su ba, sai aka ce yanzu duk mace za a bata miliyan 20 'ya'yansa, maza za a ba su miliyan 40 40 kafin a gama tantance ragowar abin da ya bari. Akwai abokinsa suna tare, sai ya zo kotu ya ce wa alkali, akwai amana tsakaninmu da shi, yana karɓar kuɗi na, ana karɓar kuɗinsa, to ya karɓi miliyan 23 a hannuna, miliyan 26 ya karɓa a hannuna bai bani ba, amma ba ni da shaida. Idan 'ya'yansa sun yadda a bani, in ba su yadda ba a bar maganar. Sai alƙali ya ce haka ne, ba zan ɗauki kuɗin magada in baka ba sai kana da shaida. Ku yara kun ji wannan, kun san shi? Suka ce mun san shi, aminin babanmu ne, kullum suna tare. To kun ji yayi da'awar yana babanku miliyan 26 amma ba shi da shaida. In kun amince a bashi, in ba ku amince ba a ƙyale shi. In ya ga dama ya yafe wa babanku shikenan, in bai yafe masa ba su haɗu a lahira ya bashi miliyan 26 sa. Sai kowa ya shiru, da mazan da matan duk kowa ya shiru. Sai wani yaro ya ɗaga hannu ya ce ni na amince yana bin sa. Ba miliyan 40 40 aka ba maza, mata miliyan 20 20. Sai ya ce in fa ka amince kai kaɗai to naka kaɗai za a ɗiba. Ya ce eh, ya amince. Ya ce to yanzu miliyan 40 ɗinka ta koma 14. Ya ce ya yadda, ya bayar. To wani shi kuma mai arziki ya zo kotun, yana gama wannan shari'a, su kuma za shi shari'a a kan idansa aka yi wannan. Sai ɗaga hannu ya ce ranka ya daɗe, ana iya sa baki a shari'ar wani dan kan sa baki in laifi? Ya ce ana sawa in na baka izini. Ya ce to ina neman izini. Ya ce wannan yaron ɗan halal ne, ni ka shaida na bashi miliyan 100. Na bashi miliyan 100. Ya ce ko na mutu yanzu alkali ka zama shaida, a cikin kuɗi na kafin koma gida in je rubuta masa cek, masa transfer na miliyan 100, ko na mutu ka zama shaida alkali na ba wannan ya dan halal ne, irin waɗannan ake son a haifa. Kuma ya ce wannan abin da ya faru yanzu ni ma ya koya min hankali, wallahi yanzu zan fara aikin Allah. To yanzu shi yasa na ce duk wanda ya san ana bin sa bashi, wallahi ya biya da kansa. ‘Ya'yan wannan zamanin namu ba sa biyan bashi. Kun ga ina da makaranta sunanta Love and Mercy School for Marriage Counseling. Akan kawo min mas'alar aure da mas'alar rabon gado. To abubuwan da na shiga na masu arziki a ƙasar nan da suka mutu, wallahi ya ban tsoro. Ya ban tsoro. Mutum ya zauna shi bai ci ba, shi bai sha ba, bai yi wani cikakken aikin Allah ba, yana ta tara kuɗi. Malam ya mutu, a zo wasu dukiyar masu ɓata saboda ba ga takardun ba. A zo kwana ukun nan da za a yi maka na jimami na al'ada, wallahi wata ran ba a gamawa. Ai kun garan nan ana ta rigima gawa, wani akan wayarsa ma wasu sun zo tun ba a saka shi a rami ba, wani har ya ɗauke wayarsa, wani har ya ɗauki mukullin jim, wani har ya ɗauki mukullin kaza. Ana nan ana ta rigima, suna can sun buɗe sif ɗinsa, kowa yana ɗiban takardun da zai ɗiba. Saboda haka shi yasa Allah ya ce min ba'du wasiyatin, kai wasiya yusi biha, sai ka yi wasiya, in baka yi ba zai ɗaukan ma, au dainin, ko ka biya bashi. To ka biya mahaifanka bashi. Na uku, abin da za ka wa mahaifinka, ai yana da ‘yan uwa, ko suna birni ko suna ƙauye. To abin da kake wa mahaifin nan naka, in yana da ƙanne da yayye shaƙiƙai ko li abai ko li ummai, ka ci gaba da musu. Yana da abokai, abokan mahaifinka har yanzu darajar su tana nan a gurinka. Kakka ce kai abokin babana ne lokacin da yana da rai, tunda babana ya rasu ba ruwana da kai. To abokin baban nan naka shi ma yana da haƙƙi. Abdullahi dan Umar ya ɗabbaka.